Abin da ya fi damuna shi ne, wai a ce da 'yar uwata za a haɗa baki, 'yar uwata da muka fito jini ɗaya da ita, za a haɗa baki domin a cuci rayuwata da abin da yake ciki na. Ai mana mene miki? Ki faɗa min mene miki? Ashe son Awal zai iya sa ki fansar da rayuwata?
Wallahi tallahi anti, ban san ba Samira ta saida ki. Ba mu yi maganar nan ba da ita.
Baki. Bari in shaida miki daga yau. Kuma mun kore ki baki ba mu. Idan na kuma ganin ki a gidana, ki tabbatar gawa ki ce kawai ta shigo gidana. Gawa ki ma bana buƙatar ganin ta.
Ko da zan bar ku, sai na gaya muku gaskiyar lamari, don ban cancanci in bar ku ba. Saboda na cancanci in bar ku. Na san zuciyata ba ta da sarki. Amma wallahi tallahi Allah yana gani na. Ba hannuna a cikin wannan abu.
Ta yaya kike tunanin za mu yarda da ke? Duk mutumin da ya aikata wannan abin da kika aikata, to
Kuma ta yaya ta san cewa ke kina son Auwal?
Wannan shine kuskuren da na yi. Allah ya sani ina son namiji kamar Yaya Awal. Tun daga ranar da na fara ganin shi, na ji ina son shi a zuciyata. Sai dai ban taɓa sa komai a raina ba game da shi, ban da ƙyashinsa da nake miki. Lamarin ya samo asali ne daga lokacin da Samira ta fara zuwa gidan nan. Ta yi ƙoƙarin dukkan da za ta yi ta haɗa ni da Yaya Awal, amma ba ta samu nasara ba a kai.
Wallahi idan kika yarda rayuwarki ta dawwama a haka, na rantse miki da Allah ciwon zuciya sai ya zama ajalinki.
Da na san inda ciwon zuciya take, da na gayyato ta domin ta kai ni kiyama. Don babu amfani rayuwata. Gashi ina ganin abin da nake so amma ba za a bani ba. Ba amfanin rayuwa.
Wai waye ya gaya miki ba za ki iya auren Awwal ba? Bayan akwai aure tsakanin ki ke da shi idan ya saki yayarki. Ba ki san da hakan ba?
Ta yaya kike tunanin Yayan Awal zai saki Anti Amina bayan tarin son da yake mata?
Ta hanyar bin boka da malam domin ki samu ki farraka tsakaninsu.
Bayan ya saki Anti Amina, shikenan kuma sai iyayena su yarda na aure shi? Wannan wani irin tunani kike yi? Idan Yayan Awal ya saki Anti Amina, ba mu da wata alaƙa kuma tare da shi. Kuma babanmu malami ne, baya wasa da addu'a, sai ya yi ƙoƙarin karya duk abin da muka shirya.
To idan in haka ne, why not mu kai sunanta gurin boka ya mata kurciya kawai ta ɓace ta yanda za a yi ki samu ki aure mijinta.
Amma kin ban haushi, sai da na ji haushin zuwa gidan nan wallahi.
Haba, mama, ki haƙuri. Daga magana kuma sai zama to laifi. Ni mafita fa nake nema miki, taimaka miki fa zan yi. Me zafi haka? Just calm down. Yi haƙuri.
Anti Amina ta mun korar kare, ta mun barazanar sai ta gaya wa kowa halin da nake ciki. Bayan mun je gida, shine ta karɓi sarkar ɗan kunnen, ta ce in zauna za ta je gidan boka ta dawo, don kar a zarge ni a ɓatan Anti Amina.
Ƙawata, ko da damo bai ci harawa ba, yana da damar birgima domin ya ji daɗi. Kin ga mijin yayarki yana da dukkan abin da ya ƙunsa ya mace ta gan shi ta so shi, ballantana ke.
Ni ba rashin Awal ma ya fi damuna ba, takurar iyayena kuma da rashin kuɗi. Ita kanta Anti Amina kin ga ta tsane ni, ko kaya na je na ce ta ara min, sai ki ga ta mun gori da cin fuska. Ni kawai yanzu abin da ya fi damuna in samu mijin da nake so.
Don Allah, ki cire ni cikin wannan abu.
Ina baki kina kin ansa. Ko da baki cima burinki ba, kina da damar yin wasu abubuwa. Ballantana burinki yana dab da cika. Zo ki ci. Yayi ko? Magana ta yi. Kin gamsu da shi?
Daga baya shine na je saƙon rasuwar Anti Amina. Shine na je gidan su Samira da Masifa. Shine ma take ce min ita kwata-kwata bata je wurin bokan ba. A lokacin ne ma da ta ga hankalina ya tashi, shine ta dawo min da sarƙar. Yanzu haka yana hannuna.
Abba, ka yi haƙuri da abin da zan faɗa. Wato gaskiya kaina ya kulle a yanzu. Ina kuma da buƙatar in ɗan kaɗaice domin in yi tunani akan wannan al'amari. To shine nake neman wani alfarma a gurinka, dukkan su biyu su je gida kafin in samu in yi tunani gaskiya.
Wannan gaskiya ne, babu matsala. Daman na ce mu haɗu a nan ne domin in warware maka abin da yake cikin duhu.
To, alhamdulillah, bayan faruwar wannan mummunan al'amari sai mu gode Allah, mun warware shi ta ruwan sanyi. Ina ka ƙara neman afuwa a gare ki, kamar yadda na kira mijinki a waya mun tattauna, shi ma ya yafe. Wannan abu mu ɗauke shi mujarrabi ne daga Ubangiji. Kuma duk wanda ya santa ya san lallai ta karɓi shirya hannu biyu.
A ba komai Abba, na riga na yafe mata. Dan mana ki saki jikinki, na riga na yafe miki. Ke uwata ce, babu yadda zan yi da ke, kin zama dole na. Kawai ni dai fatan da nake miki, Allah ya baki miji ki aure.
Na gode.
Kuri Allah mun gode maka. Dama ni fata na dai ta shiryu. To tun da ta shiryu shi ne mai wahala. Ai mana Allah ya yarda za ta yi aure, alfarma Annabi Muhammad, Allah zai fito mana da miji a gari.
To Allah ya nuna mana.
Amin.
Amina, bayan